Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zama aure kashi na huɗu. Kai tsaye sama ya nufa, ya shiga ɗakinsa ya ɗauko mukullin. Ya nufo labulansa da ke zage zai sauka ƙasa, sai ya hango Nur tsaye a inda ya batta, sai ya ɗaga hannu take bakinta na motsi da alama masifa take. Hakan ya sa shi saurin sakowa, dan ya yi tunanin ko Yusra ce a jikin ƙofar falon, saboda ya ga ƙofar take kallo. Ga mamakinsa sai ya ga ita kaɗai ce take faɗa tana kallon ƙofar falon. Sai da ya ja ƙofar sannan ya nufi motar, ya buɗe. Sai da ya fara shiga sannan Nur ta shiga, ya yi reverse ya fice daga gidan. Tuƙi yake a hankali yana kallon yadda Nur ta nutsu. San ba za ka ce tana da yawan magana ba ko ƙiriniya. Babu wannan alama a fuskarta da jikinta. Dan nutsatsiya ce sosai idan ba ta buɗe baki ba. Nur. Shiga mota alfarma irin wadda ban taɓa shiga ba, ga wani sanyi mai daɗi da laushi yana ratsa fatata, ya sa na nutsu sosai ina jin yadda duniyar masu arziki take da daɗi. Sam na manta da ciwon da mahaukaciyar matar Ogan Siyaye ta ji min a goshi, har sai da muka isa wata babbar asibiti. Ni da nake zaton kemis zai kai ni domin ciwon ba wani babba ba ne. Bakawa ya a gaban ƙofar emergency, baya tsoron masu masa faɗa. Za su maka faɗa fa, ba sa bari a faka a nan. Dab da zai fita na faɗa masa, sai ya juyo ya kalle ni yana murmushi. Da alama dai murmushin al'adarsa ce. Ko ba komai ai yana masa kyau. Wani abin da ya bani mamaki shine har muka shiga cikin asibitin gaishe shi ake, kuma babu wanda ya ce masa komai a yanayin yadda ya faka motarsa. Wani ƙaramin ɗaki da zan iya kira da ofis ya shiga da ni, ya ja min kujera. Zauna, ya faɗi. Sai na zauna kamar yadda ya buƙata, ina rattaba masa yadda komai ya faru. Ina yin sallama fa na ga ta sako. Sai na ce mata ina wuni, ta ce lafiya ƙalau. Na ce mata dan Allah mai gidanki yana nan? Sai ta ce nema me kike masa? Na ce mata ni ce yarinyar da ya ce na je restaurant da karɓi abu. Ina son magana da shi. Kawai sai ta matso kusa da ni ta buga min kofi. Bata ma tsaya ta ji ko meye ba fa. Ni ai ba soyayya miki ba balle ta yi kishi ko? Ya ɗauki idonsa daga kallon waya da yake ya kalle ni. Ba kishi take ba, kawai dai kadara ta hau kanki ne. Wataƙila ranta ne a ɓace. Kin san dama irin ku kadara ta fi hawa kanku. Kishi take mana, ta ga budurwa kyakkyawa, ta yi tunanin na zo gurin mijinta ne. Ni kam lalacewa ta ai bata kai na bi saurayi har gidansu ba. Wannan karan murmushin da yake ya bayyana haƙwaransa. Ba kishi take ba, bata taɓa kishi na ba, kuma ba za ta fara yanzu ba. Ba matarka ba ce? Matata ce. To ai dole za ta yi kishinka. Iskanci kawai ya mata yawa. Ni da tun zuwa na fahimci ba kwa zaman lafiya. Wallahi da za ka bi shawarata kawai kai mata kishiya. Kamin na faɗi kalmar ƙarshe sai da na rage muryata gudun kar wani ya ji. Gani nake kamar tana kusa, za ta iya sake rusa min wani abin a kai. Gira biyu ya ɗaga yana kallo na kamar mai mamaki. Wallahi ka ƙara aure, duk za ta daina wannan halin. Wani bai taɓa bani shawara nan ba, amma kin kawo shawara mai kyau. Sai dai ni bana sha'awa auren mace sama da ɗaya, saboda haka na zaɓi na mutu a haka. Na yatsa na fuska zan yi magana aka turo ƙofar ɗakin. Wata likita ce ta shigo, tana sanye da atamfa, ta ɗora rigar likitoci a kai. Dokto gashi, ni kan ce lafiya ka shigo yanzu? Ya mata murmushi ya karɓi keken da ta turo masa. Kin gama kenan, thank you, you are welcome. Sai da ta fice sannan na kalle shi jin an kira shi da doctor. Kai likita ne ko? Ya ɗaga min kai yana saka safar hannu, sannan ya riƙo goshi na ya fara gyara min gurin. Sai da ya saka min wasu ruwan azaba na gane ashe na ji ciwo sosai, kawai da wuri ya ce da jarumta irin tawa, ta sa ban yi hawaye ba sai ihu. Idona ya kai gurin ƙaton hoton shi da ke ofis ɗin, yana sanye da suit, a ƙasan hoton an rubuta Dr. Karim. Mamaki ya cika ni. Sai a lokacin hankali na ya karkata akan abin da ya kamata na gane tuntuni. Kai ne Dr. Karim? Ana yawan faɗar ka har a rediyo ana hira da kai. La, ashe kai ne. Kina jin labari na kenan. Ya saki kaina bayan da ya gama rufe min raunin. Sosai. La, amma yaya bai taɓa faɗa min kai ne Dr. Karim ba, kuma bai taɓa faɗa min kai ne mai Karim Restaurant ba. To ai baki sani ba, shi yasa bai faɗa miki ba. Haka ne? Na faɗa ina kallonsa cike da burgewa, domin likita ne da ya ƙaurin suna a garin. Sai dai ban taɓa zaton zan gan shi bagas a arha haka ba.
Wai mutane suna cewa idan mace ta yi cikin shege, in ta zo gurin Dr. Karim zai zubar mata. Haka suke faɗa. Wai gaskiya ne? Ba da wata manufa na tambayar ba, tambayar abin da nake son sani ne a kansa. Iyakar gaskiya ta kenan, domin haka mutane suke yawan faɗa a kansa. Shi yasa ake cewa yana da kuɗi sosai. Sai dai yanayin yadda na ga ya ɗago ya kalle ni, ya razanar da ni. Ni ko a gani na tambaya ce kawai nai, domin Hausawa sun ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Matsowa kusa da ni ya raba hannayensa biyu, ya ɗaga kujerar da nake zaune yana kallon cikin idona. Nur, shekarar ki nawa? Na yi saurin sauke idona ƙasa, na kama jikina sosai, zuciyata na bugawa. Ka bani tsoro. Sai ya murmushi ya ɗauki hannayensa ya matsa baya. A'a, sharri suke min. Kin san mutane akwai hassada. Hassada ce kawai. Ni dai na yi shiru domin jikina na bani da farko kamar tambayar ta bata masa daɗi ba, ko kuma ya fahimta a baibai ne. Kin san me yasa na tambayi shekarunki? Yana tambaya yana kallo na. Na girgiza kai ina jan kamar duka na zai yi, duk da kasancewar murmushi ne a fuskarsa. Saboda tsohuwar budurwata kamar ki take, za ta yi tambaya anyhow, za ta faɗi duk abin da ya zo mata a bakinta. Ba ta tunani irin na mutane, ita a komai nata tunaninta daban yake. Yanayin surutunki, mu'amalarki, sakin jiki da kowa, duk haka take. Ina son ki zama ƙawata, shi yasa na tambaye ki shekarunki nawa. Sai a lokacin hankalina ya kwanta, sai na yi dariya na miƙe tsaye. Idan na zama ƙawarka hakan yana nufin a duk lokacin da na zo asibitin nan kyauta za a duba ni. Kuma a duk lokacin da na ga dama zan tafi restaurant ɗinka in ci abincin da nake so ko na karɓa, ba za ka ce komai ba. Ha? Ya furta yana kallo na cike da burgewa. Sai na ɗaga masa kai. Eh, shi ne abotar ai. Shi kenan, na yadda. Ya furta cikin sanyin murya, yana kaɗa kai a hankali. Farin ciki ya cika ni, har na kasa ce masa komai sai murmushin da ke tattare da dariya nake. Mu tafi ko? To. Na bi bayansa domin tuni ya yi gaba ya buɗe min ƙofa. Ni dama na san sharri suke maka ai. Da kana zubar da ciki ba za ka haifi wannan yarinyar ba, matarka za ka fara zubarwa. Ban ƙarasa ba na ji hannunsa ya rufe min baki, ɗaya hannunsa kuma a wuyana ya saka ni a gaba yana tura ni kamar wata akuya. Ai ko sai na duke na subuce na juyo na kalle shi rai a ɓace. Ya kake min haka? Ai sai a ce an gano wani ƙato na taɓa ta. Ya nuna kansa. Ni ne ƙata? Beside, neman mata ba halina ba ne. Kowa zai iya shaida ta da wannan, ba na neman mata. Kuma na rufe bakinki ne saboda kar ki faɗi wata magana wasu su ji. Na gane. Na amsa a hankali sannan na jera tare da shi muna tafiya. Kana gani ka san ni ƙanwarsa ce domin ya fi ni tsayi sosai. Da kaina na buɗe motar na shiga, shi ma ya shiga ɓangarensa ya zauna. Yanzu kam na gane dalilin da yasa ba a yi masa faɗa ba a lokacin da ya faka mota a ƙofar emergency. Ban sake cewa komai ba domin na lura kamar surutu na ya fara affecting ɗinsa. Nur, ya na jikin yi shiru? Ko magana ta ƙare ne? A lokacin da na jiyo na kalle shi, sai na ga kallo na yake da abin da ya zame masa wajibi, wato murmushi a fuska. Na ga ai baka son surutun ne. In jiwa, ni ina son surutu sosai, shi yasa na sake da ke. Ni mutum ne mai son wasa da dariya, mai son nishaɗi. Shi yasa kika burge ni yau ɗin nan, domin ina son mace da ko iska ta wuce, sai ta bani labarin yadda ta wuce. Shi yasa nake son ex ɗita, amma na lura ke ma kamar kin fita. Ex ɗin mutuwa tai? Ya girgiza kai ba tare da ya kalle ni ba. Tana nan. To ka auro ta mana, ka aje ta a gidanka. Ka ga matarka ma ba za ta sake fasa wani baki ba saboda kishi. Ta yi aure ai, ina miki zancen baya ne. Na yi gwafa. Wallahi ba don haka ba da sai na ziga ka ka aure ta. Ni wallahi da ni ce kai aure zan ƙara. Matan nan ta ɓata min rai. Daga tambaya? Kamar ta fi kowa kishi? Wannan karan dariya yake min. Matata ba ta da kishi. Babu wani abu mai alaƙa da kishi a tsakanina da matata. Kawai dai kin zo a rashin sa'a ne. Ko dai kin mata rashin kunyar kamar yadda ta faɗa. Kawai an rubuto jininki zai zuba ne a yau. Takaici ya hana ni cewa komai. Wato ɓangaren matarsa zai ɗauka. Har yana yarda da zancenta ya watsar da nawa. Har muka isa restaurant ɗin ban sake ce masa komai ba. Me za a kawo miki? Na ɗan kalle shi ina turo baki gaba. Ai da kunya, ba komai zan iya faɗa a nan ba. Ni dai zan shiga na karɓa ka faɗa musu. Ya yi shiru yana kallo na kamar ba zai ce komai ba. Sai kuma ya murmushi ya ɗaga min kai. Sannan ya ciro wayarsa ya kira wanda ban san waye ba, ya faɗa masa wata za ta shigo yanzu, ya ba ta duk abin da take so. Za ki iya tafiya, amma ba sai kin faɗa kowa tare muke ba.
Ba a taɓa ganina da mace ba. Za ka iya tafiyar ka ai, ni ma ba a ganina da maza, ni ma ba 'yar iska ba ce, ba wai kai ne kaɗai na ƙwarai ba. Yana faɗa ina yatsa na fuska don na lura so yake nuna min shi na ƙwarai ne, ni ce 'yar iska. Ban ce ke 'yar iska ba ce, kawai ina so na kai ki gida ne cikin mutunci saboda ne wa iyayenki bayanin yadda kika ji rauni. Wa ya sani in ban je ba za su iya dukanki. Na kalle shi da sauri, ni ta ma na manta na ji rauni. Eh wallahi, musamman ma baba. Bari in je in dawo to. Na buɗe motar na fita, ina jin kaina kamar wata 'yar shugaban ƙasa. A rayuwata ban taɓa shiga mota mai kyau mai tsada irin wannan ba. Kuma ina fitowa motar na shiga restaurant ɗin karɓo kayan daɗi. Wayyo Allah, ina ma 'yan unguwarmu za su gani yau. Sai da na kusa shiga restaurant ɗin, sai kuma na tuna da wani abu. Na dawo da baya da sauri, na ƙwanƙwasa gilashin motar. Sai ya sauke baƙin gilashin yana kallo na. Dan Allah ko za ka min alfarma in na fito daga ciki za ka rufe idonka, ko kuma ka fito daga mota har sai na saka abin da na karɓo tukunna. A bakin gaskiya ta nake magana, domin kan na kwaso kaya da yawa ya ji babu daɗi. Ai da kunya ko? Daga kyauta na wuce gona da iri, kuma ya gani? Ki ce karya min jari zaki ko? Yanayin yadda ya magana da kamar tsoro sai ya sa dariya ta subuce min. Na ya baya baya ina tafiya da baya ina yin dariya. Shi ma murmushi yake yana kallo na har na juya. Ni dai iyakar abin da na sani, ba zan bar wannan banzar ta wuce ni ba. Ba zan yarda na fito ba tare da na ɗauko abin da nake so ba. Wa ya sani ma ko ba zan sake zuwa ba? Ai yaya ba zai bari na sake zuwa ba ma. Kuma Hausa sun ce wa man taraka bati siddan fa, huwa wawa au sakare. Wai duk wanda ya ga bati ya bar shi, to wawa ne ko sakare. Ina shiga gurin na faɗa musu abubuwan da nake so. Snacks kala-kala da naman kaza da farfesun kifi da kayan ciki. Har da wata 'yar tsutsa da na taɓa ganin Turawa suna ci a TV. Sai da na saka aka haɗo min da ita. Yau dai ni ma zan ɗanɗana kaya masu kuɗi na ji me ake ji. Haka na riƙo leda biyar na fito ina ɓoye ledojin a bayana don kar ya gani ya ce bani da hankali na kwashe masa kayan shago. A lokacin da na iso gurin mota sai ya buɗe min gidan baya. Na saka komai a ciki na rufe. Sannan na buɗe gidan gaba na shiga. Cangam na tarar yana ci, yana ƙoƙarin juya mota. Ka ga me na zo da shi? Bakin ce kan na kalla ba? I respect that. Ya amsa ba tare da ya kalle ni ba. Hakan ba ƙaramin daɗi ya mun ba. Sai na saki jikina ina faɗa masa inda zai bi har muka isa unguwarmu. Kwanan gidanmu mota ba ta shiga, ka ajiye motarka a nan ka raka ni a ƙafa. Ko dai na kira ya yanke zo ya tafi da ki. A'a, ko da shi ya yarda babanmu ba zai yarda ba. Ƙara dai ka je idan aka kira babana ka masa bayani, shi ne zan tsira. Don Allah ka min wannan alfarmar kaji, ba zan sake damun ka ba daga yau, na maka alƙawarin ba za ka sake gani na ba. Ya ɗaga min kai, sannan ya kashe motar. Har na buɗe na fita, sai kuma na dawo na leƙa shi. Amma ka zauna a motar sai na yi nisa sai ka biyo ni. Saboda me? Saboda saurayina idan ya gani zai jawo shi, ransa zai ɓaci. Yana da kishi sosai, zai iya maka duka ma. Ya yi murmushin ƙasaita. Ni mai duka na ai sai ya shirya. Zai da yi kishi, amma ba zai iya nuna min yatsa ba ma. Yana da ƙarfi fa, na faɗa masa, dan na san Zafir ɗina ba rago ba ne. Yana da kuɗi? A'a, to ba shi da ƙarfi. Ba za ka gane ba ai. Ke ce dai ba za ki gane ba, saboda ke yarinya ce baki san yanayin ƙasar nan ba. Whatever, ni dai kar ka jera da ni, kuma zan bar maka ledojin a mota, sai ka ɗauko min, idan mun isa ka ba yayana ya shiga da su. Na ɗauko kuma? Eh, ai mutanen unguwa za su iya faɗa Zafir sun gani da ledoji manya, amma kai babu wanda ya san ka ai, ko kuma idan mun tafi ka kira yaya ka ce ya zo ya ɗauki ledojin. To sai dai hakan. Da ni ne ma kai cewa zan yayin ya tafi gida ya kwana 2. Ya kalle ni. Saboda ya wulaƙanta ƙanwarsa. Ai idan ni ‘yarka ce ba za ka so ya min haka ba ko? Kuma ya bijire wa umarninka, bai kamata ya haka ba. Haka ne. Na fita na rufe motar, na kama hanya ina fakar idon mutane. Sai da na nisa sannan na jiyo na kalle shi. Bawan Allah, ashe yana bayana daga can nesa yana bin sawuna. Sai da na isa bakin ƙofar gidanmu sannan na ja na tsaya har ya iso. Ka aika yaro ka ce kana sallama da babanmu. Oke. Tsakanin amsawarsa da oke da yi da kuma fitowar baba da ban yi zaton yana gida a wannan lokacin ba, ban san wanda ya riga wani ba. Na ja baya da sauri na koma kusa da ogan kamar zan shige jikinsa. To ‘yar iska mara mutunci, ina kika ɗauko wannan kuma? Kamar yadda na yi tsammani, kalma mara daɗi ce ta fito daga bakin mahaifina zuwa gare ni, a gaban mutumin da mahaifina bai san waye ba.
A yi haƙuri ranka ya daɗe. Ɗan akasi aka samu ta bige a kai, shine na ce bari na zo ne muku bayani. Ai da ma mutuwa tai, wannan yarinyar ba ta da amfani a gare mu. Wawuyar banza 'yar iska. Ta maka hauka ko? Ogan ya juyo ya kalle ni kamar mai mamakin jin furucin mahaifina a kaina. Ni kuma kunya da baƙin ciki suka sa na sauke kaina ƙasa ina taɓa yatsuna. A'a, na ɗan ture ta ne da mota ba da gangan ba. Ita kuma bata lura ba, sannan birkin bai tsaya ba. Sai na ji mata rauni a kai kaɗan. Shi yasa na ce zan zo ne bayani a gidansu kuma na ba da kuɗin magani. Amma a yi haƙuri don Allah, ba laifinta ba ne. Baba na jin zancen mota da kuɗin magani sai fuskarsa ta sauya. Ya ɗan saki fuskar kaɗan. A babu komai, ita ce ai ba ta jin magana. Sunana Karim Ibrahim Khalil. Ni ne mai gurin da yaron Nabil yake aiki. Masha Allahu, ashe ma abin duk gida ne. To sannu da zuwa. Bari na kira shi ma, ai bai daɗe da shigowa gidan ba. Kamar mutum ya sake cewa komai, baba ya juya ya shiga gida. A lokacin da ya juya ya kalle ni. Ki yi haƙuri da abin da mahaifinki ya faɗa. Wataƙila ransa ne ya ɓaci. Na kalle shi ina murmushi. Na saba ai. Babana yana yawan cewa ba ni da sa'a, babu alheri a tare da ni. Da dariya na ƙarasa magana, irin dariya da ke tattare da baƙin ciki. Shi kan kallo na kawai yake, kamin ya juya daga ni har shi muka kalli yaya da ya fito daga cikin gidan. Cikin rawar jiki da girmamawa yaya ya gaishe shi, sannan ya kalle ni. Nur, ina kika je? Na iso gida mama ta ce biki zo ba. Dole na koma neman ki. Na yi shiru ina turo baki. Ba zato balle tsammani na tsinkaya murya ogan nasa yana karanta masa cewar ya zauna a gida ya kwana biyu. Ranka ya daɗe, laifi ne? Ko Nur ta yi wani abun ne? Yana tambaya jikinsa na rawa. Kai ne dai kai laifi. A wani dalili zaka tafi kai daban ita daban? Yanzu idan wani abin ya same ta fa? Kuma na baka umarnin cewa ka tafi da ita ta ɗauki duk abin da take so, amma baka yi hakan ba. Ban isa da kai ba kenan? Don girman Allah ka yi haƙuri oga, don Allah ka yi haƙuri. Ba kora ka ne ba, amma dai ka zauna sai Monday zaka koma aiki. Wallahi ji ne kamar na daka tsalle na dire saboda murna. Lallai wannan mutumin mai sauƙin kai ne sosai, mai jin maganan mata. Mu je mota ka karɓo mata saƙo. Nur, Allah ya tsare gaba. Ya ƙarasa yana kallo na. Amin. Na amsa sannan na shige cikin gida ina jin kaina kamar wata sarauniya a yau.
Karim. Bayan ya miƙa masa tsarabar Nur, ya buɗe motar ya shiga, sai Nabil ya rage tsawonsa yana ba shi haƙuri. Ranka ya daɗe, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake bijirewa umarninka ba. Kuma idan wani abu mara daɗi Nur ta yi maka da ya sa ka yanke wannan hukuncin, don Allah ka yi haƙuri. Karim ya ƙirga 10,000 ya miƙa masa. Nur bata min komai ba, kuma a yanzu ina jin hakan da na yi daidai ne, domin bai kamata na baka umarni ka saɓa ba. Ba wai na kore ka ba ne, no, za ka zauna ne a gida har ranar Monday. To ranka ya daɗe. Har Karim ya ja ƙofar zai rufe, sai kuma ya kalli Nabil. Shekarar ƙanwarka nawa ne? Wannan watan za ta cika 15. Fresh one, shi yasa kanta ke rawa, tashan balaga take. Ya faɗi a ransa, a zahiri kuma sai sake tambayar Nabil, kai kuma fa? 19 ranka ya daɗe. Ok, amma tana karatu? Ba ta karatu gaskiya, ba ta son makaranta. Me yasa? Haka nan kawai ba ta son karatu. Ƙanwata da suke kusan tagwaye tana karatu sosai, amma ita ba ta son makaranta. Kuma aka zuba mata ido? Ba kwa tsoron future ɗinta ya lalace? To ya za a yi ranka ya daɗe? Ai ka ga yadda take. Baba ne kawai zai iya mata, shi ma kuma karatun ba damuwarsa yi ba. Allah ya kyauta. Amin, mun gode. Ya rufe mota ya juya. Ya fice daga unguwar gaba ɗaya. Ba gida ya nufa ba, kai tsaye restaurant ɗin sai sake komawa. A gurin ya sallar la'asar, yana fitowa daga masallacin abokinsa Hafiz na faka kusa da motarsa. Karim ya ƙarasa kusa da shi ya miƙa masa hannu suka gaisa. Ɗazu na ga motarka, na so mi magana, amma ban san fitarka ba. Karim ya yi murmushi tunawa da Nur. Wata baƙuwa ne mai ƙiriniya, ita ta sa ni zuwa nan, kuma na kai ta gida. Baƙuwa? Hafiz ya tambaya, domin bai taɓa jin abokin nasa ya zancen wata mace ba bayan Safina da matarsa. Ko siblings ɗinsa iyakarsa da su gaisuwa, sai kuma faɗa idan sun yi ba daidai ba. Eh, wani yaro na ne da yake aiki a nan ya zo duba ni, sai ya zo da ƙanwarsa. To ƙanwar tasa ce rikitacciya. Yana magana yana murmushi, maganarsa da ita yake tunowa a lokacin da take faɗa masa abincin restaurant ɗinsa ya yi tsada. Kuma ka kawo ta nan ka kai ta gida? Ko dai? Karim ya hanzarin katse shi yana girgiza kai. No, kai yarinya ce fa, irin fresh yaran nan, yanzu take girma.
Kuma ni bayan Safina ma babu kowa a raina. Hafiz ya ja tsaki jin ya ambaci sunan matar da ya fi tsana a duniya fiye da kowa. Matar da ta sauya ɗabi'u da mu'amala amininsa zuwa wani na daban ba shi ba.
To fa, abokan hira, akwai wani abu da yake ɗaure min kai. Shin ko kun lura da shi? Wannan Karim ɗin yana da wata da yake kulawa, Safina, bayan matar da yake aure. Kuma kamar yadda yake magana da Safina, yana magana akan cewa tana da aure ne. Shin wace irin alaƙa ce tsakanin shi da ita? Kar fa ya kasance mutumin kirki ne a zahiri, amma a baɗinin shi mutumin banza ne. Yanzu dai tafiya ta fara. Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.